A bidiyon da na yi da ya wuce, na yi bayani akan abubuwa 10 wanda mai ciwon shuga ba zai ci ba. A yau zan yi bayani akan abubuwa 10 wanda mai ciwon shuga ya kamata yana yi don ya samu ƙoshin lafiya kuma kar ya samu damuwa. Da warhaka, sunana Ayuba likitan siga, ni likita ne kuma ƙwararre a ɓangaren shuga. Za mu ci gaba da bayanin da muka saba yi akan yadda mai ciwon shuga zai lura da kanshi kuma ya samu lafiya. A yau za mu yi bayani akan abubuwa 10 wanda mai ciwon shuga ya kamata yana yi kullum, don haka zai sa shi shugan shi yayi kyau kuma ya samu ƙoshin lafiya. A cikin abubuwan da ya kamata yi, na ɗaya shine a cin abinci da ya dace. Za ku lura cewa yi bidiyo da yawa akan zancen abinci, don zancen abinci yana da mahimmanci. Muddin ka gane zancen abinci ko kuma ka kiyaye, lura da ciwon shuga zai zama maka da sauƙi. Na yi bayani cewa duk abu mai sigari dole a daina, ko ba haka ba? Kuma na yi bayani cewa a ci abinci ɗan daidai da ganye da yawa. Na yi bayani a cewa kar a ci jan nama, ma za a ci a ci kaɗan kuma ɓangaren da baya da kitse, amma a ci farin nama kamar kifi, kaza, talo-talo, agwagwa da sauransu. Na yi bayani cewa in za a ci abinci a tabbatar cewa ba yi amfani da irin abubuwan su juice ko su abubuwan da za su iya ɗaga shuga ba. Kuma in za a yi amfani da mai, a yi amfani da vegetable oil wanda baya da cholesterol. So banda kiyaye abinci kuma, na gaba shine motsa jiki. Motsa jiki yana da amfani sosai ga mai ciwon shuga, don banda cewa yana gyara siga, yana kuma ɗan saukar da BP, yana kuma gyara cholesterol. Motsa jiki kuma yana taimaka ma mutum ya samu ya yi bacci mai kyau kuma ya rage yawan damuwa. Kun ga motsa jiki yana da amfani. To ana buƙatar cewa mai ciwon shuga ya yi motsa jiki aƙalla na minti 150 a sati. Zama motsa jiki minti 30 a rana kuma sau 5 a sati kenan. Akwai motsa jiki daban-daban da za a iya yi. Za a iya tafiya da sauri, za a iya ɗan gudu kamar wanda suna kurciya za su iya gudu, amma tsoffi kar ku gwada yin wancan. Kamar tuka keke, kamar yin rawa, kamar yin swimming da sauransu, duk wanda ya fi maka sauƙi. Kuma wannan za ka iya yi a cikin ɗakinka, ba lallai sai ka fita ba, don zamani ya kawo zancen ita treadmill da sauran abubuwa da za ka iya yi ba sai lallai ka fita ba. Amfanin motsa jiki kenan. Banda motsa jiki kuma, yana da kyau duk wanda yake da ciwon shuga, in yana da hali, ya samu na'urar gwada shuga, musamman wanda suna da ciwon shuga na rukuni ɗaya, wato type 1 diabetes kenan. Don in kana da na'urar gwada shuga, a haka ne za ka san maganin da kake sha, abubuwan da kake bin doka, shuganka yana kyau ko kuma baya kyau. Don in kana yin wayannan abubuwan baka gwada ka tabbatar yanayin da kake ciki, kaga ba za ka san me kake ciki ba. So yana da kyau kana da na'urar gwada. In ka ji alaman shuga yayi sama, kamar kana yawan zuwa fitsari, ƙishin ruwa, kasala, sai maza ka gwada. In ka gani yayi yawa fiye da kima, sai ka je asibiti. Ko kuma in ka ji alaman shuga yayi kasa, kamar kana girgiza, kana zufa, zuciya yana bugawa, nan da nan ka gwada, in ka ga yayi kasa, abu mai shuga kaɗan ka ci, bayan haka sai ka nemi ainihin abinci ka ci. Kaga yanzu gwada shuga yana da amfani. Kamar masu type 1 diabetes, wato ciwon shuga na rukuni ɗaya, su suna buƙatar su gwada shugan su akai-akai tunda suna amfani da allurar insulin ne. Amma masu type 2 wanda suna kan magani, ba sai suna gwada shugan su akai-akai ba. Har in shugan yana da kyau, za su iya gwada sau ɗaya ko sau biyu a sati yayi. Amma masu type 2 wanda suke kan allura, su ma suna buƙatar suna gwada shugan su akai-akai don su san me suke ciki. So kun ga gwada shuga yana da kyau. Na gaba kuma shine samun isasshen bacci. Samun isasshen bacci yana da kyau, don in mai ciwon shuga baya samun isasshen bacci, akwai wani sinadarin da ake kiranta cortisol. Cortisol kuma muddin ta yi sama, abin da take kawo shine ta hana insulin yin aikinta yadda ya kamata. Muddin insulin ba ta yin aikinta, shugan ka nan da nan zai haura. Banda haka kuma, ita rashin bacci tana ɗaga BP. Kaga abu biyu tana iya kawo in ba a samun isasshen bacci. Abin da ake so shine akalla mai ciwon shuga ko ma wanda baya da ciwon shuga a samu bacci akalla awa 6. Amma abin da an fi so shine awa 8. Amma in an samu, kar ya dai kasa 6. Kamar tsoffi wanda ba su samun isasshen bacci, su yi bacci akalla awa 6.
Don muddin ka samu bacci, zai taimaka waɗansu abubuwa da kake yi ka gyara shuga, ka gyara BP ya samu tasiri. Na gaba kuma, abin da ya kamata ana yi shine duban kafa. Kamar yadda na yi bidiyo akan ciwon kafa, yana da kyau mai ciwon shuga kullum ya duba kafansa, ya duba kafa ko akwai wani miki, ko akwai wani kumburi, ko akwai wani damuwa. Muddin ya gan damuwa, maza ya je wurin likitansa ya samu taimako. Don in baka yin haka, za ka gan cewa damuwa yana faruwa a kafa baka sani ba, har ya zo ya cinye kafa. So yana da kyau ka duba, kuma a kula da kafa, a tabbatar ana tafiya da takalmi, kuma takalmin bai matsa kafa ba. Kar ana tafiya ba takalmi, ko ba haka ba? A tabbatar kuma in za a yanka farce a using nail cutter, kar a using ainihin razor, kar a ji ciwo, kwayan cuta ya shiga. Na gaba kuma shine mai ciwon shuga ya kamata ya daina waɗansu halaye da suke iya sa shugan shi ya tashi, kamar masu shan taba, dole su daina. Masu shan soft drinks, dole, ba yadda kana da ciwon shuga ka ci gaba da shan soft drinks. Kin shan magani, dole su gyara hali. So duk abin da ka san da kake yi da yake sa shugan ka ya tashi, dole ka daina. Na gaba kuma, kamar yadda na yi bayani, masu ciwon shuga suna cikin hatsarin samun hypertension. So yana da kyau mai ciwon shuga yana gwada BPnsa don ya san yanayin da yake ciki, kuma in yana cikin wani yanayi sai ya ɗauka mataki. Kuma yadda mai ciwon shuga ma zai iya taimaka ma kansa kar ya samu hawan jini shine a rage yawan cin gishiri. Mun sani cewa a Najeriya ana son gishiri, abubuwa masu gishiri, amma kai da kake da ciwon shuga kuma ka san hatsarin samun hawan jini, dole ka ɗauka mataki kar ka samu kanka a cikin wancan yanayi. Na gaba kuma shine shan magani. Kar a taɓa gajiya da shan magani, don ita shan magani ne take tabbatar cewa shuga yana da kyau. Muddin ka gaji ko kana tunanin kai maganin nan ya ishe ni, za ka ba ma dama shugan ka ya haura. Muddin shugan ka kuma ya haura, ka fara samun damuwa kenan. A sha magani bisa kan kari, yawan da aka ce a sha a sha, kuma sau nawa yadda likita ya faɗa a sha. Muddin kana samun damuwa da kowane irin magani da kake amfani da shi, za ka je wurin likitanka ka gaya masa yadda kake ji don a ɗauka matakin da za a taimaka maka, ko za a ba da wani abu ne, ko kuma za a canja maganin. Sai ka je ka yi bayani. In baka je ka yi bayani ba, ba za a iya sanin yadda za a taimaka maka ba. Amma shawara na, a bi doka a sha magani. Na gaba kuma shine haɗa kai. Masu ciwon shuga, dole ku haɗa kai da ƙungiyoyin ciwon shuga don kuna samun taimako daga juna. Kaga wani zai iya gaya maka yadda yake yin abubuwan shi, ya baka ƙarfin gwiwa yadda kai ma za ka iya gyara kan naka. Kaga in an taru za a iya taimaka ma kai da kai. So haɗa kai da ƙungiya yana da amfani sosai. Na gaba kuma, wanda shi yana da mahimmanci sosai, shine kuma nake yi a nan, shine samun bayani mai inganci, samun bayani na gaskiya. Dai yanzu akwai bayani da yawa ko ta ina, amma kankani ne bayanin gaskiya. Don haka ya kamata a samu bayani na gaskiya daga wanda sun kware sosai a wannan ɓangaren ciwon shuga. Kar a samu bayani za ku je ku samu kanku a cikin damuwa, kamar bayanin da cewa ka sha wannan zaka warke daga ciwon shuga, a'a, mai ciwon shuga zai iya shan lemun kwalba da sauransu. Kun san cewa wanda sun saba bina sun san cewa wayannan bayanin karya ne. So yana da kyau a samu bayani mai kyau don a samu ainihin gaskiyan yadda mai ciwon shuga zai lura da kansa. To ina da fatan cewa an gane bayanan da na yi, abubuwa guda 10 wanda mai ciwon shuga zai yi ya tabbatar yana rayuwa cikin koshin lafiya. In kun ji daɗin bidiyon nan, ku mun subscribe, ku like, ku sharing bidiyon nan yadda duk wanda yake bukatan bidiyon nan zai gani kuma ya amfana.